Wasallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da yabo a gare shi da roƙon gafararsa, muna roƙon Allah madaukin sarki a gaje mu. Satuttuka da suka wuce an ta magana akan haƙoƙin da ke kan jama'a na wasunsu, na 'ya'ya ga iyaye, na iyaye ga 'ya'ya, mata akan miji, miji akan mata da sauransu ire-iren waɗannan. To har yanzu dai kan magana ne akan auratayya da kuma manufan aure a musulunci. Duk wata doka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta, akwai hikimar da ya sanya Allah maɗaukin sarki ya sanya bayansa su masa bauta ta hanyar wannan dokar. Hakanan ma aure yana da manya-manyan manufofi waɗanda ake fatan kowane musulmi ya yi shi akan tsari na shari'a, ya zama cewa ya fa'idantu da wannan manufofi da musulunci ya tsara ko kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ma bayansa. Aure yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda yake suke da manufofi da hikimomi masu yawa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya tsara. Ta hanyar aure ne kawai Allah maɗaukin sarki ya yarda a samu ƙarin zuriya da yaɗuwa na ɗan adam a bayan ƙasa. Akwai hanyoyin da yake mutane za su iya yaɗuwa wanda yake duka Allah bai yarda da su ba, kamar yadda dabbobi ba su da ka'ida, sai Allah maɗaukin sarki ya tsarkake hanyar ɗan adam ta yadda yake mutum zai iya zauna ya ce shine wane ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane. Ba abin da zai ba mutum wannan sai abin nan aure. Wanda duk ya zama cewa ya waye gari bai san mahaifinsa ba, ya nemi bayani ya rasa, su wane ne yan uwansa na wajen mahaifinsa an rasa, to wannan zai shiga cikin wani mummunan tashin hankali da wannan da takura na kasancewa ya fito ta wata hanya wacce ba ita ce Allah maɗaukin sarki ya shar'anta ba. Shi ya sanya Allah da kansa ya yi magana dangane da zababbun bayi, manzanni da mursalai waɗanda ya aiko, dukkansu akan wannan hanyar suka fito. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce: laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aiko manzanni a gabanin ka ya manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma waɗannan manzanni muka sanya musu azwajan, wato matayen aure da kuma zuriya. Kaga wannan ita ce kyakkyawar hanya wacce yake kowane manzo ya fito, wane dan wane dan wane dan wane dan wane. Kaga kyakkyawar hanya gashi nan tire tire mutum zai iya bayanin cewa ga abin nan, ga silsilarsa. To shi ya sanya hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake alfahari da wannan, yake cewa shi ya fito ne a sanadiyar aure, tun daga kaka da kakanni babu wani abin da ya shafe shi na wauta irin ta jahiliya, na a lokacin wanda yake babu ka'ida, babu doka ko shari'a da mutane suke bi. Saboda haka nan sai rayuwar ta koma kamar dabbobi, ana ta yin abin da aka ga dama. To Allah madaukin sarki ya tsare mu. Daga cikin hikimomin shar'anta aure, domin ya zama cewa aiki ne na ibada, sawa'un an samu zuriya ko ba a samu zuriya ba, miji ya ɗauka cewa bauta ne yake ma Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar ɗaukar ɗawainiyan iyalansa, ciyar da matansa, tufatar da ita, kulawa da lafiyarta da addininta da sauransu. Ana tafiya, ana tafiya, Allah ya ba da zuriya, a al'amari ya ƙara faɗi. Wannan ma ɗaukar ɗawainiyar waɗannan yaran, duk abin da ya shafi kyautata rayuwarsu na daga abinci da abin sha da karatu da lafiya da sauransu, duka waɗannan miji ya ɗauke su a matsayin aiki ne na ibada. Babu wani abin da zai yi ma iyalansa face Allah maɗaukin sarki ya rubuta shi a matsayin aiki na sadaka a gare shi. Shi ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki yana baiwa wato mutane lada akan ayyukan da suka yi na alkhairi. Ya ce hatta ma taj'al fi fimra'atika, hatta abinci da zaka ɗauka ko in ma da hannunka ka sanya mata a baki, aiki ne na lada, kuma aiki ne na ibada, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada akan wannan. Duk da yake an ɗora maka matsayin tilas ne ka yi, to aiki ne kuma wanda yake na lada da Allah madaukin sarki zai dinga baka saboda sakamakon ciyar da ɗaukar ɗawainiyar iyalanka da kake. Ita ma ta ɗauka cewa biyayya da take wa mijinta da zama gidanta da tarbiyyar yaranta da duk abubuwan da take yi domin tabbatar da cewa an samu zuriya ba, ita ma ta san cewa ibada take ma Allah madaukin sarki.
Ba wai bauta take yi ma shi wannan mutumin ba, saboda haka nan ita abun ya dame ta, ta gaji da wannan wahala ta banza. Wannan babban jahilci ne, kuma rashin sanin Ubangiji ne da rashin sanin manufan aure. Domin da za ta ƙi ma yin aure din, to sai ta je ta bauta ma wani katon, kuma ta je ta yi abin da ya fi wannan na wahala ga wani wanda yake babu lada sai zunubi. Shi ya sanya Bahaushe ma ke cewa idan baka yi sharan gona ba, za ka yi na kasuwa. Da a ce kuma namiji zai ce a'a, shi yana so ya guje ma ɗawainiyar ɗaukar ɗawainiyar iyali, saboda haka nan kila ya ce shi ba zai aure ba, to sai ya ɗauki ɗawainiyar, sai shaidan ya ɗora mai ɗawainiyar da tafi wannan, wacce yake zai je ya taimaka wata macen banza akan abin nan, akan banza, kuma sa'an nan Allah ya kama shi da laifin wannan mummunan aikin da yake. Saboda haka nan akwai buƙatar iyaye ko kuma ma'aurata su yi haƙuri da juna, sa'an nan kuma su sani cewa duk abin da suka yi Allah maɗaukin sarki yana hisabi, kuma zai bayar da sakamako akan abin da kowa ya yi. A yi zamantakewa kyakkyawa, sawa'un da zuriya ko kuma babu abin nan, babu zuriya. Sa'an nan akwai sakamako da ake samu tun a duniya a sanadiyan auratayya, ko dai Allah maɗaukin sarki ba mutum lada, ƙila idan babu zuriya wannan zamantakewa aiki na lada kullum Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka ladan ciyar da al'umma, ciyar da mutanen da ke ƙarƙashinka. Sa'an nan musamman a ce kuma akwai zuriya, duk abin da suka yi na aiki na ibada, kai a matsayinka na mai gida da ka ɗauki ɗawainiyar tarbiyya, da ke mai uwar gida, ko mai za su yi na lada sai Allah maɗaukin sarki ya abin nan ya baka lada a kansa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki cewa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, cewa mutum bai da komai sai abin da ya aikata, kuma zai ga aikin da ya aikata. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga cikin aikinka shine dan da ka haifa shi ma aikin ka ne. Saboda haka nan idan yi aiki na alkhairi sai an baka lada, a bashi lada. In Qur'ani ya karanta, duk harafin da aka bashi sai an baka. Sa'an nan daga cikin baiwar da kake samu ko kuma sakamakon da kake samu a sanadiyyar tarbiyyar iyali, Allah madaukin sarki zai shigar da kai aljanna a abin nan a sanadiyyar su. Bayan rasuwanka, in kana da rai dai za su dinga yi ma ɗawainiya, za su dinga yi ma addu'a. Bayan rasuwanka kuma za su ci gaba da yi ma addu'a, har ya zama cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wani bawa a ranar alkiyama a gwada ayyukansa. Sa'an nan yana nan tsaye bai san hawa bai san sauka ba, sai wasu ayyuka masu nauyi kamar girgije su zo su sauka a cikin sashen dama na sikelinsa. Sai ya mamaki ya ce, ya Ubangiji Allah, daga ina kuma wannan ayyuka suke? Sai Allah madaukin sarki ya ce masa, ibnuka istaghfara lak, ɗanka ne wanda ya maka istighfari, ya roƙa maka gafara a sanadiyar haka. Kuma zai yiwu ko da mutum ya samu aljanna a matsayinsa na mahaifiya ko mahaifi, zai yiwu ya zama cewa bai samu aljanna irin ƙololuwa wadda ita ce ƙolu ba. Sa'an nan a samu wanda daga cikin 'ya'yansa ya samu ƙololuwa, ya samu firdaus alal misali. To a matsayinka na mahaifi ko kuma mahaifiya, to nan ma Allah madaukin sarki na yin abin da ake yi a civil service, wai upgrade, ma'ana ɗaukaka daraja, ɗaukaka daraja, sai a ɗaukaka daraja ka a sanadiyar 'ya'yanka. Shine Allah ke cewa wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay. To haka Allah madaukin sarki ke ɗaukaka abin nan daraja na iyaye ko ƴan uwa a sanadiyar ƴaƴansu da suka yi wahala a kansu da tarbiyyantar da su a abin nan a duniya. In aljanna ka bata kai grading babba ba, amma aka samu wanda daga cikin family ɗinka ya samu wannan, to sai Allah madaukin sarki sai ya ɗaukaka daraja, sai zama cewa an yi iltihaki, an haɗa ku akan wannan babban daraja da ɗanka ya samu. Kaga wannan babu abin da ya fi shi a duniya kuma da lahira. Akwai dai fa'idodi da yawa dai waɗanda yake ake samu. Saboda haka nan kada a guje ma masu'uliya na aure, kada a guje ma masu'uliya na haihuwa. Mutum da ya bakin ƙoƙarin sa ga cewa ya fita haƙƙin waɗannan yaran da iyalan na tarbiyya, na ciyarwa, na tufatarwa, na dukkan abin da ake gwargwadon hali yadda mutum yake iyawa ta hanya ta halas. Allah ya azurta mu da halas, ya tsare mu daga hanya na haram. Allah madaukin sarki ya albarkace mu, ya albarkace zuriyar mu, ya shirya mana da su, ya sa su zama abin alfahari a abin nan ga musulmi da musulunci da al'umma gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.